Ɗazu wani yaro yake ce min ya bar aiki da yake a banki saboda ana ba su 60,000, kuma aikin nasu yana da wahalar gaske, har ma yakan jagoranci sauran abokan aikinsa su yi ƙoƙarin lallamin shugabanninsu cewa a ɗan ƙara musu albashi mana. Har dai abu ya gagara, shi kuma ya bar aiki shekara ɗaya da rabi kenan. Nake cewa to, abu na farko, shin sanda kana karɓar 60,000 nan tana toshe maka wata kafar ko ba ta toshe maka? Ya ce sosai kuwa. Ya ce sannan abin da kake koya a wajen aikin nan, nawa za ka biya a koya maka shi? Ya ce ya fi ƙarfin a ce za a biya wani abu. Ya ce zaman da kake kai a gida na shekara ɗaya kuma, me ka tsinana wa kanka? Ya ce babu. Ya to yanzu waɗanda ka bari, ko ɗaya daga cikin waɗanda ka bari suna aikin da kai, sai ka je neman aiki a wani bankin. Aka ce me yasa ka bar banki da aiki? Sai ka ce ai saboda albashin bai isa ba. Shi kuma wancan aka yi tambaye shi, ya daure ya ci gaba da wannan aikin. Ya daure ya ci gaba da wannan aikin. A cikin ku wane ne sabuwar ma'aikatar za ta ɗauka? Ya ce shi za a ɗauka. Ya ce to shi da aiki da sana'a idan ka fara su, ba lokacin da kake sa rai kai kuɗi ba ne. Lokacin da kake zuba jari ne. Me jarin? Ba wai kuɗi ka zuba ba. Amma abin da kake koya a lokacin da ka fara aikin nan shine jarinka na gaba. Shi ma mai sana'a a yayin da ya fara sana'a, ba a sannan ne ainihin ribarsa za ta fito ba. Me yasa ake cewa in ka kafa ma'aikata ko ake cewa akwai lokacin faɗuwa? Wani kamfanin sai a shekara 4 ma faɗuwa ake yi kafin a zo abin da ake kira break even, wato ba yabo ba fallasa. Abin da ake samu yana iya gudanar da kamfanin har zuwa fara samun riba. To idan ka zo ka fara kamfani ka ce ba riba za ka rufe, to shikenan ka rufe da jarinka da ribarka ta gaba. Shine za ka ga mutum ya kafa kamfani yana aikin wajen awa 12 don kamfani ya kafu, saboda ba shi da ma'aikatan ma da zai iya ba shi da kuɗin da zai iya biyan ma'aikata da yawa. Amma kamfani yana tafiya, yana tafiya har ya samu ɗiban ma'aikata. Wata rana ma sai ya kai ƙarfe 11 bai fito daga gida. Wata ranar ma ba zai je aikin ba. Kamfanin ya riga ya kafu, sannan ribarsa take samuwa. Saboda me? Saboda mai kamfani ya riga ya sa jarinsa na lokacinsa a lokacin da yake ƙoƙarin renon kamfani. To shi ma haka ma'aikaci. Farkon fara aiki wannan ba sannan kake so ka samu riba, kai dai ka samu abin rufin asiri. Ai dai aƙalla kana samun abin da za ka ci, ka sha, ka sufuri. Wani ma kila a ciki ya ɗan sai fuloti, wani ma a ciki ya ɗan sai mota, wani ma a ciki ya aure, amma yana kukan dai abin bai isa ba. Amma dai a hakan dai ta ci ba ta ci ba kake yin wani abu. To ita rayuwa kullum ƙoƙari za ka yi, ka yi aiki tuƙuru fiye da yadda kake samu. Domin watan wata rana sai Allah ya baka kuma fiye da aikin da kake yi. Wato a duk inda ka samu kanka, kada ka yi ƙorafi na aiki, kada ka yi ƙorafin albashi bai isa ba, kada ka yi ƙorafin aiki ya yi yawa. Kai dai dage matuƙar dagewa, ka yi aiki tuƙuru. Wannan shine jarinka. Allah shi kuma zai dawo maka da abin da kake yi a nan wurin, ko a nan wurin, ko a wani wurin aikin daban, ko ma kana nan ɗin kana aikin akan abin da baya isar taka, sai kuma Allah ya ƙara buɗe maka wata ƙofar a wani wuri daban inda zai maye maka gurbin ko kuma zai biya ka abin da kake yi a wannan wurin. Abin nufi dai, kai dai iya yinka, iyayenka, dage ka tabbatar ka yi aiki tuƙuru fiye da yadda ake biyan ka. In Allah ya yarda wata rana Allah zai biya ka fiye da yadda kai kuma kake aiki. Idan a bidiyo na gaban Allah ya yarda za ku ji yadda ni Allah ya mun gamo da katar tun ina matashi na, na rungumi wannan aƙidar na ka yi fiye da abin da ake baka, wata rana za ka samu fiye da abin da kake yi. Za mu haɗa bidiyo na gaba, amma da Allah ku yi subscribing, saboda kuma ku riƙa tura bidiyo ɗin don inda kun amfana, sauran mutane masu amfana. Allah sa mu dace.